Abokina, eh, hassai sai sai ga mu ga mara gaita. Allah ya yi abin yau, ga su kamun hara muka musu. Kamun hara muka musu. Kamun hara, kamun hara, kamun hara. Wallahi kamun hara. Ku ci uwa su.
Tofa, kamar da kafafen yada labarai suke yadawa a yanar gizo cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke 'yan ta'adda da dama a garin Bankileri wanda yake cikin jihar Tilaberi. Har ya zuwa lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto, babu wata sanarwa wadda ta fito a hukumance daga sojojin ƙasar Nijar inda yake tabbatar da cewa lallai sun yi nasarar kama waɗannan 'yan ta'adda da dama a garin Bankileri wanda yake cikin jihar Tilaberi. Amma kafofin yaɗa labarai da dama a yanar gizo suna rawaito cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke waɗannan 'yan ta'adda da dama a garin Bankileri, kamar yadda wani guntun bidiyo yake yawo a kafafen sada zumunta na cewa waɗannan su ne dakarun 'yan ta'addan da sojojin jamhuriyar Nijar suka kama, kamar yadda za mu samu muku wannan guntun bidiyon.
Abokina, eh, hassai sai sai ga mu ga mara gaita. Allah ya yi abin yau, ga su kamun hara muka musu. Kamun hara muka musu. Kamun hara, kamun hara, kamun hara. Wallahi kamun hara. Ku ci uwa su.
Kamar yadda kuka ga wannan guntun bidiyon shine yake yawo a kafafen yada labarai tare da fotuna, inda ake cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke 'yan ta'adda da dama a garin Bankileri wanda yake cikin jihar Tilaberi. Kamar yadda muka shaida muku, har yanzu dai gwamnatin ƙasar Nijar bata fito ta sanar da wannan labarin a hukumance ba, amma za mu bibiyan muku dukkanin wannan labarin daga farko har ƙarshe. Duk lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ta fito ta tabbatar da wannan nasara da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi domin kama waɗannan manya-manyan 'yan ta'adda da dama a cikin jamhuriyar ƙasar Nijar wanda suka addabi yankin Tilaberi da kawo hare-hare, za mu zo mu kawo muku cikakken bayani. Ku dai kawai idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin za mu bibiyan muku wannan labarin don jin gaskiyar wannan labarin da yake yawo a kafafen yaɗa labarai na cewa sojojin Nijar sun yi gagaruman nasara. Idan dai hakan ta tabbata, gaskiya sojojin Nijar sun yi gagaruman nasara ta cafke waɗannan 'yan ta'adda wanda suka addabi jihar Tilaberi da kawo hare-hare na 'yan ta'adda. Domin wannan nasara da sojojin ƙasar Nijar suka samu, sun yi nasarar cafke 'yan ta'adda da dama. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan foto, 'yan ta'adda ne ga sunan a kwakwance, kuma sojoji suna tsare da su yayin da kowanne an ɗarme shi kuma an rufe musu fuskoki, kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotuna. Kuma muna fatan wannan labarin ya tabbata, domin babban nasara ce ga sojojin ƙasar Nijar suka yi suka kama waɗannan 'yan ta'adda, idan dai wannan labarin ya tabbata. Kuma ga dukkan alamu labarin labari ne wanda tabbataccen labari ne, sai dai ana jira ne hukumomin jamhuriyar Nijar su fito su sanar a hukumance, domin duk abubuwan da za a yi, idan ba gwamnati ta fito ta sanar ba, ba yadda za a yi mutane su yi saurin yarda da wannan labarin. Ita kuma gwamnatin ƙasar Nijar ba kai tsaye ba ne take fitowa ta ba da labarin abin da ya faru, sai an yi bincike wa'inne irin mutane ne aka kama, mutum nawa ne aka kama, a ina ne aka kama su, menene suka zo yi. Don haka rahoton gwamnati yake ɗan ɗaukar lokaci kafin ya fito, amma da rahoton ya fito za mu dawo mu kawo muku labari a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi. A nan kuma za mu koma ɓangare guda inda za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne aka yi jana'izar sojojin jamhuriyar Nijar guda huɗu wanda Allah ya karɓi ransu a filin daga a jihar Diffa, kamar yadda babban sojin jamhuriyar Nijar ya kawo ziyara yayin da ake jana'izar su, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. A sha kallo lahiya. Chef d'Etat Major na jamhuriyar Nijar Musa Sallau Barmo, bayan isowarsa babban hilin jirgi na jihar Diffa wanda aka fi sani da Airport Tanja Mamadu, ya samu tarba daga gwamnan jiha na jihar Diffa tare da manya-manyan sojoji wanda suke cikin jihar Diffa, kafin ya wuce gurin da aka gudanar da wannan jana'iza ta waɗannan manya-manyan sojoji na ƙasar Nijar guda huɗu wanda Allah ya ɗauki ransu a wajen daga domin kare tutar ƙasar Nijar, domin kare al'ummar ƙasar Nijar. Wajen wannan jana'izar dai ya gudanar da jawabai.
Inda yake jinjina ga waɗannan sojoji wanda Allah ya karɓi rayukansu, inda yake jinjina ga dukkanin sojojin ƙasar Nijar. Bayan kammala wannan jana'iza, an yi wa waɗannan sojojin addu'a, Allah Ubangiji ya rahamshe su da rahama. Bayan kammala wannan addu'a ne babban hafsan sojojin ƙasar Nijar ya gudanar da jawabi kamar haka.
Le déplacement se situe donc dans le cadre donc de la présentation des encouragements, des félicitations des plus hautes autorités de ce pays, notamment donc le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Notre déplacement aussi se situe donc dans le cadre des encouragements apportés au personnel, surtout donc après les événements d'hier 17 mars, où une fois de plus, notre pays a été l'objet d'une attaque lâche et barbare des groupes armés terroristes qui écument la région. Nous avons perdu des hommes qui se sont âprement battus. Au vu des résultats, il était important qu'on vienne donc leur rendre le plus grand hommage. C'est donc pourquoi nous sommes venus ici ce matin, les encourager. La lutte est dure, elle est âpre, mais nous avons trouvé du personnel motivé. Et il est tout à fait normal, donc, en tant que chef d'état-major des armées, nous venions effectivement donc les exhorter à travailler davantage.
Bayan kammala wannan jana'iza, shugaban hafsan sojojin jamhuriyar Nijar ya kai ziyara babban ofishin gwamnan jihar Diffa, inda suka yi wata tattaunawa ta sirri a tsakanin waɗannan jami'an tsaro. Bayan kammala wannan tattaunawa kin, ya kai ziyara inda ya kai ziyara ya gaida sarakai na gargajiya a cikin jihar Diffa. Daga nan wuraren shugaban sojojin jamhuriyar Nijar bai tsaya nan ba, sai da ya wuce wajen mazajen daga na jamhuriyar Nijar wanda suke gudanar da aiki domin kare al'ummar ƙasar Nijar, inda ya ƙara jinjina musu dangane da irin ayyukan da suke yi a cikin jamhuriyar Nijar na kare al'ummar ƙasar Nijar, inda aka yi addu'o'i wajen wannan taro.